نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 15 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 21 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisi na ɗaya cikin majalis da insha Allah da taimakon Allah za mu dinga karanta littafin Al'aqidatul Wasatiyya daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Na bismillah.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف شيخ الإسلام تقي الدين أبو العباس أحمد ابن عبد الحليم ابن تيمية رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا.
Wannan littafi, kamar da kuka ji malam ya karanta, wallafa ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine sunan shi da aka fi sani shi da shi a taƙaice, Ibn Taymiyyah. Amma cikakken sunansa shine Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdul Salam. Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdul Salam. Lakabinsa shine Taqiyuddin. Alkunyarsa shine Abul Abbas. Wannan babban malami an haife shi a shekara ta 661 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shekara ta 661, kamar zai yi daidai da shekara ta 1263 miladiya in ban yi kuskure ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana da cikin shahararrun malamai da duniyar musulunci ba za ta taɓa mantawa da su ba. Lallai matuƙar ana karatu a duniya, to lallai dole ka ji ɗuriyar Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yana cikin wanda ake kira da abaqiratul alam, gwaraza na duniya. Gwarzo ne cikin gwaraza da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a wannan duniyar tasa. Kuma ko shakka babu mujaddidi ne cikin mujaddidai wanda suka sabunta addini, suka kore bid'ar masu bid'a da ƙaryar masu ƙarya da tawilin masu tawili. Asalin Shekul Islam an haife shi a garin Harran. Garin Harran gari ne wanda yake yana kudancin ƙasar Turkiyya ta yanzu. Amma saboda hare-hare na Tatar suka yi hijira lokaci na ɗan shekara 6 suka dawo Dimashq. So sai zama a Dimashq, babban birnin ƙasar Suriya yanzu, a nan Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya taso.
Kuma lallai ya taso ya samu kansa a cikin gida na ilimi, domin babansa Abdulhalim malami ne. Sanda suka dawo garin Dimashq, babansa ya samu kujera a babban masallacin Dimashq, kujera ta karantarwa. San kuma akwai ainihin Darul Hadis da ya zama babansa shi ke ainihin jagora a wannan gari. Haka kakansa Abdulsalam, shi ma kan ce mai Ibnu Taymiyya. Masu da suka shahara da Ibnu Taymiyya su biyu ne. Shekul Islam Ibnu Taymiyya shine Abul Abbas, akwai kuma Ibnu Taymiyya Abul Barakat. Wannan Abul Abbas, shi Abul Barakat Ibnu Taymiyya kakan Abul Abbas ne. Da yawa wasu ba sa bambancewa tsakaninsu. Wancan shi yake da littafin Muntakal Akhbar, Muntakal Akhbar, wanda Imam Shaukani ya masharhi Nail al-Awtar bi sharhi ahadith Muntakal Akhbar. Ana mai kirari da cewa ulina lahu al-fiqh kama ulina li Dawud al-Hadid. An tausasa masa fiqh, shi kakan Ibn Taymiyyah kenan, kamar yadda aka tausasa ma Annabi Dawud ƙarfi. Yani bijimin malami ne na fiqh, musamman fiqhun Hanabi. To shi baban Ibn Taymiyyah shi ma malami ne, malami ne babba sosai. To amma sai aka ce huwa najmun bayna ash-shamsi wal qamar, tauraro ne da ya samu kanshi tsakanin rana da wata. Kaga tauraro ai yana da haske ko? Amma ya samu kanshi tsakanin rana da wata kuma sai ka nemi hasken ka me ka rasa. Ba wai dan bai da haske ba, sai dai ya shiga cikin wanda sun fi shi haske sun ɓoye shi. To shi baban Ibnu Taymiyyah malami ne, to amma sai ɗan shi da baban shi sai suka ɓoye shi. Ɗan shi shine Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah, babansa kuma shi kuma Abul Barakat, shi ma Sheikhul Islam, shi ma Ibnu Taymiyyah. To shi sai ya zama a tsakiya, duk da malami ne babba, amma wayannan manyan manyan taurari ko kuma rana da wata sun riga sun shiga ainihin sun sa shi a tsakiya. To me yasa ake kiran shi da Ibnu Taymiyyah, shi da kakansa? Wasu sun ce ita Taymiyyah ɗin nan kaka ce tasu duka su biyun, da shi dan da kakan, kuma suna ne na mace, amma kasancewar ta shahara da wa'azi, mace ce mai wa'azi, sai ya zama duk wanda ya fito daga wannan gida ana jingina shi zuwa gare ta. Kuma akwai kakansa na sama sosai da ake ce Muhammad bin Khudur. An ce akwai lokacin da ya tafiya ya je aikin haji. To da ya dawo kan hanyar shi ta dawowa, sai ya zo wani gari da ake kira Taima. To sai ga wata yarinya karama sai ta burge shi. To lokacin ya bar matar shi da ciki. To da ya dawo sai ya samu kuma ta haifar mai yarinya budurwa. To sai ya tuno waccan yarinya da ya gani a garin Taima, sai ya ce Taimiyatu hazihi, wannan yarinyar da na gani aka haifa kaman waccan da ya gani, kaman bushara ake mai da wannan ko? To sai ya kira ta Taimiyya, sai ya zama sunanta ko kuma lakabinta. To kasancewar ta malama sai ya zama ana jingina jikokinta zuwa gare ta, sai yasa wannan suna na Ibnu Taymiyya ya zama ya shahara. So daga cikin asbab da suka sa Ibnu Taymiyya ya fice a ilimi, ya zama gwarzo a duniyar ilimi. Kun san komai yana da sababi ko? Idza arada Allahu shay'an hayya lahu sabab. Dan Allah yana son abu, to sai ya hayya mai sababi. To inda za a ce sababban da suka sa Ibnu Taymiyya ya fice ya zama gagara misali a ɓangaren ilimi, to bayan taufiki na Allah akwai kasancewa shi ya gangaro daga gida wanda yake da asala na ilimi, gida na ilimi. Isa galiban duk wanda ya fito a gidan ilimi, so wannan fitowar da yi takan sa ka ga shi ma ilimi bai zama yayi nesa da shi ba. Wannan sababi na farko kenan. Ko kuma ka ce na biyu, na farko abin da Allah ya azurta shi da shi na azzaka, kaifin ƙwaƙwalwa, wanda saboda kaifin kwakwalwarsa an ce da wahala ya ji abu ya manta shi. Duk abin da ya ji to baya manta shi.
To sannan kuma sai yanayi na gari da ya samu kansa, shi ake cimma bi'a ko? Bi'a ma tana taimakawa wajen bunƙasa na mutum. Yanzu za ka ga mutane suka taso a yanayi mai kyau wanda akwai harka ta ilimi, sun fi ƙwarewa, sun fi samun ci gaba a ilimi. Me yasa kullum wanda ya taso a birni ya fi ɗan ƙauye ilimi? Saboda a birni akwai harka ta ilimi. To hatta garuruwa za ka samu garin da ke da tarihi na ilimi, to ya fi haifar da gwarazan malamai, saboda garin da bai da wannan mene, bai da wannan tarihi. Bisa kaga ashe iyaye yana da kyau in za ka sai gida ko za ka kama haya, ka dinga kallon ariyar da za ka sai gidan ko kuma ka kama haya. Damar Larabawa sun ce aljaru qabla dar ko? Wata makoci kafin gida. Duk gidan da zaka siya, to kafin ka kalli gidan, kalli suwaye makocin gidan. In haya zaka kama, kafin ka kalli gidan yayi sauƙi ko bai sauƙi ba, kalli suwaye suke kewaye, ya yanayin unguwa yake. Ko shakka babu yanayin gari da mutum ya taso yana tasiri wajen bunƙasa shi. To Ibnu Taymiyya ya taso a garin Dimashq. To a lokacin kuma Dimashq take da manya-manyan malamai wanda su ma za a situhu ambatansu da amansu ya cika duniya. Ba malamai fake-fake ba, jigajigan malamai kamar irin su Izzu bin Abdussalam, sultanul ulama, wanda ya rabar duniya a shekara ta 600 da ainihin 60. Sannan kuma akwai al-Imamun Nawawi, Abu Zakariya. Kaga da kaji an ce Imamun Nawawi, ka san babban malami ne. To shi ma Ibnu Taymiyya ya taso ya same shi, su ne manyan malamai a lokacin. Sannan irin su Ibnu Daqiq al-Eid. So ya samu kanshi a yanayi na garin da ake da bunƙasa na ilimi. To sai ya haɗu da abin da ya gada a gidansu, kuma ya haɗu da farqu zaka'ihi, to sai ya samar da Shekul Islam Ibnu Taymiyya. Duk wanda suka mai tarjama da adalci sun tabbatar cewa Ibnu Taymiyya mujtahid ne mutlaq, ma ya kai matakin da za a kira shi mujtahid wanda bai da gefe a ilimi. To amma kuma ya haɗu da jarabawa a rayuwarsa, kasancewar mutum ne wanda Allah ya ba shi ƙarfin hali na faɗan gaskiya. To wannan ya haifar mai da mahassada da kuma maƙiya, musamman ya samu kansa a yanayin da aƙidar asha'ira ita tafi ainihin ƙarfi. To lokacin da ya fahimci manhaji na magabata, musamman a babul asma wa sifat, a lokacin da mutanen Hama suka nemi rubuta musu risala ta aƙida da za su koyi aƙidar sahabbai da tabi'ai, sai ya rubuta musu wannan risala da ake kira da al-aqidatul hamawiyya. Wannan ta sa mutane suka ga cewa ya kawo musu abin da ba su sani ba, saboda abin da suka saba ji shine aqida ta asha'ir. To haka ya dinga haɗuwa da jarabawa na malamai sufaye da mutakallimun da 'yan takalidancin dole sai a yi mazhaba ɗaya ido rufe. Shi ma yana da mazhaba, amma bai wajabta bin mazhaba ba, kuma bai wajabta rashin fita daga mazhaba ba. To amma ko su wasu wajabta cewa dole ka bi mazhaba ɗaya kuma ba a fita. Wannan yasa suka dinga zuga sarakunan zamaninsa ana kama shi, musamman akan wasu fatoyi da yi bayan abin da shafi al'asma wa sifat. Akwai fatoyi na fikihu wanda suke ganin kamar ya zo da sabon abu, ba kuma sabon abu ba ne, yana da magabata a kai. Matsalar saki uku a kalma ɗaya shine wanda ya fara shahara wannan zance, ya ƙarfafa shi da dalilan cewa idan mutum ya saki uku, ya yi saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne, kamar yadda Ibn Abbas ya tabbatar da cewa haka yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suka ce a'a, mu a kotunan mu na mazhaba saki uku a kalma ɗaya saki uku ne, saboda ka canza wannan fitawar. Haka da mas'ala ta ainihin rantsuwar saki, da kuma mas'alar ta rashin halaccin da ya ce bai halatta mutum ya yi shaddun rihal ba, ya riƙi gari don tafiya ya kai ziyara ga wani kabari Ko da kabarin Annabi ne, sai dai ka ce zaka kai masallaci, sai dai kai dan niyyar zuwa masallacin Annabi. In ka je masallacin Annabi kuma kai ma Annabi ziyara. Da wasu masaloli dai irin wayannan ya hada shirgima da malamai, kuma suka dinga ainihin kai ƙarashi zuwa ga sarakuna, wanda yasa an kama shi ya kai su 18, ya yi kurkuku. Domin akwai lokacin da aka ba shi doka cewa akwai wasu fatoyi da ya daina yin su bi amrin malaki, da umarni na ainihin sarki, ya daina wannan fatawoyi. Ya ce to wannan fatawa ilimi ce, ilimi kuma ba wanda yake da haƙƙin ya ce a ɓoye ilimi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. To an daure shi a ƙasar Masar, a Kahira, an daure shi a Iskandariya, a nan ainihin Dimashq. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ɓangaren ilimi bai da gefe. Aka ce idan yana magana kan tafsiri, ranar Juma'a yake yin tafsiri bayan sallar Juma'a. Idan yana magana kan tafsiri sai ka rantse cewa duk duniya ba abin da ya sani sai tafsiri. Domin abin da ke kawo ƙwarewa shine ka kulla kanka a ɓangare ɗaya ko? To in ya fara magana a tafsiri sai ka ce bai san komai ba sai tafsiri. In yana magana kan fiqh sai ka ce ba abin da ya sani sai fiqh. Balantana kuma ya fara magana kan aqida. Ilaihi almuntaha fil aqida. Aka ce in yana magana ka annal adilla nusba ainihi, kamar zuwa ake ajiye mai Qur'ani da hadisi yana iya zaba abin da yake so kawai. Ba a ga mutum wanda yake iya kawo aya ba da hadisai kamar yadda yake so kamar Ibn Taymiyyah, a lokacin da kuma yake istidlali gwargwadon abin da yake buƙata. Yasa hatta wanda suke makiyan shi ne sun yadda da iliminsa da tsoron Allahnsa. Domin a lokacin da Tatar a shekara ta 699, 'yan mulkin mallaka na Tatar suka so su kawo garin Dimashq hari, amma suka gwabza da sojojin Al-Malik Nasir ibn Muhammad ibn Qalawun, suka ci nasara a kansu, sojojin suka gudu, ya zama mutane sun tsorata, suna ganin cewa shikenan Tatar sun za su shigo su ainihin ci garin Dimashq da yaƙi. Manya-manyan ainihin jakadun gwamnati suka dinga guduwa suna komawa Misir. Ya zama babu wani ma jagora. An zo ana so za a yi mamaye ƙasa, sojojin mulkin mallaka suna so su mamaye ƙasa, ainihin matakan tsaro suna ta guduwa, manya-manyan shugabanni suna ta guduwa suna barin gari don suna ganin ba za su iya ba. A lokacin Ibn Taymiyyah rahimahullah shi ya tsaya yana nuna musu lallai wajibi ne a tsaya a jihadi, a daina guduwa. Sai da ya shekara ɗaya yana tattaro kan mutane cewa bai kamata mu musulmi a zo garinmu na musulunci ba za a ce mu da yaƙi a ce abin da za mu yi akwai mu gudu. Ya ce lallai Allah zai taimake mu. Aka ce ka ce insha Allah, ya ce insha Allah ta haƙiƙan, zan ce insha Allah amma ba da ina shakka ba, sai don tabbatarwa Allah zai taimake mu. Kafin a fara yaƙin ya je ya samu shi wannan ƙazan sarkin Tatar ɗin, yake cewa kana rayu cewa kai musulmi ne, har kana da alƙali, kana da ainihin masu wa'azi, kana da malamai, amma kuma kana bin ƙasashen musulmai kana kashe musulmai. Yace da babanka da kakanka kafirai ne su, amma ba su yin abin da kai kake yi. To wanda ka tabbata kai musulmi ne, wajibi ne ka kame daga jinanan ainihin musulmi. Ƙarshe da aka gwabza yaƙi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nuna gwarzantaka bayan ilimi da yake da shi, kuma ya zama ainihin gwarzo mayaƙi, ya yi yaƙi da sai takwabinsa da kuma harshensa, ya ziga mutane, aka ci nasara, aka kori wayannan 'yan ta'adda ta tara. To wannan ya sa sarakuna kuma suka fara girmama shi, domin ya zama sarkin da ba a naɗa ba kenan. Sai gashi sarakunan da ko kuma malamai na bid'a da suka dinga ba da fatawar cewa a kashe shi ɗan bid'a ne, sai gashi yau sarakuna suna cewa yanzu dai Ibnu Taymiyyah shine sai yadda ya da su. Har wani sarki yana cewa wayannan fa sun taba zuwa suka ce in kashe ka, to yanzu kuma ni ina tambayar ka in kashe su ko kan kashe su? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce kada ka kashe su. Ya ce malamai ne, duk da sun yi gaba da ni malamai ne, kuma idan ka kashe su ina zaka samu irin su?
Yasa abokan gaban Ibn Taymiyyah suke cewa za su so a ce su dinga mu'amala da masoyansu irin mu'amalar da Ibn Taymiyyah yake ma maƙiyansa, saboda halaye da ɗabi'u masu kyau da yake da shi. Za su gani abin da yake ma maƙiyansa, ko masoyinka kake maka sai haka. Maƙiyansa da suka ƙarar da rayuwarsu wajen gaba da shi, amma daga nan aka ce ɗayansu ya mutu, shi zai fara zuwa gidansu, kuma ya ce ma iyalansa, yanzu ni ne a matsayin mahaifinku da ya rasu, kuma duk abin da kuke buƙata ku tambaye ni, ko in ba ku da kaina kuma ko in nemo muku. Sau daga bayan ilimi kuma yana da baiwa ta jaruntaka, yana kuma da baiwa ta ainihin ɗabi'u masu kyau. Sannan kuma ba wai karatu kawai yake yi ba, an mai shaida cewa yana da kusanci ko kuma ƙoƙarin bautar Allah. Shi sa babban ɗalibinsa, shi ma Shekul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya, Tabibul Qulub, in kana so ka gane ƙwarin malami, kalli ɗalibansa. Kai aka aje ma Ibn Qayyim wata duniya ce ita ma ta ilimi, to sai ka je na cewa qala shaykhuna Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu, malamin mu ya ce mana. Ibn Qayyim yake cewa a lokacin da Ibn Taymiyyah yake kurkuku, akwai mutanen da suka yadda cewa su ma a kulle su tare da Ibn Taymiyyah. Su ba su yi laifin komai ba, amma saboda su kwankwaɗi ilimi, saboda natsuwar da suke samu, suka ce su ma sun zo za su zauna a kurkuku tare da shi. Ya ce mu da muke wajen kurkuku, idan gari ya mana zafi saboda ya hayaniya na da'awa da wahalhalun da'awa, hankali aka tsorata mu, to ba mu samun natsuwa sai mun shiga kurkuku mun ji wa'azinsa. Da mun shiga ya mana wa'azi, ya gaya mana su kalmomi, sai muka ga ashe shi da yake kurkuku ba ya fi mu jin daɗi. Isa yana faɗan wata magana, yana cewa wai maƙiyana, madha ya fa'alu a'da'i bi, ana jannati wa bustani fi sadri. Maƙiyana da suke min hasada, su kulla wannan makircin gobe, jibi su kulla wannan, da sun daina, domin ni aljannata da lambun jin daɗi na a ƙirjina yake. Saboda haka ba za su iya ƙwace da ka ce a ƙirjinka yake, ba wanda zai iya ƙwace shi ko? Jin daɗin rayuwa na yana cikin ƙirjina ne. Yace fa qatli shahada, in sun sa an kashe ni ba na tsoron kisa, kisa gare ni shahada ne. Wa habsi khalwa, idan kuma sun daure ni a kurkuku to khalwa ce, na samu damar da zan gana da Allah, zan samu ebakewa da Allah. Isa lokacin da aka sa shi kurkuku sai ce ba su sani ba, wa duriba bainahum bisur lahum babun zahiruhu fihi rahma ko batinuhu fihi rahma ko wa zahiruhu min qibalihi azab. Yace su suna ganin sun sa da azabar a waje take, amma batinuhu fihi rahma. Yace in sun daure ni to zan samu khalwa, ambaci Allah, in yi rubuce-rubuce. Domin aka ce da suka ga yana yawan rubuce-rubuce, ga malamai fa a gari, amma mutane in suna neman fatawa ba za su tambayi malaman gari ba. Ibnu Taymiyyah da aka kulle shi suke rubuta tambayoyi su bayar a turo mai kurkuku, a kurkukun zai ba su ansa. Ga malamai su an ba su masallatai ba mai zuwa. To in an kulle ni dama ce. Wa nafi siyaha, in kuma an kore ni daga gari an ce in bar gari, to shi ma siyaha ce. Fasihu fil ard, zan tafi in buɗe ido in ga halittun Allah, in ƙara imani da Allah. To ya zaka yi da ni? Daman ko dai ka kashe ko ka kulle ko ka kora ko, to duka duk abin da kai ni duk inda ta faɗi sha ne. Shi yasa shi Ibnu Qayyim na ba da labari cewa bai taba ganin mutumin da yake da natsuwa wajen ambatan Allah ba. Yace yakan je ya same shi bayan sallar asuba har gab da azhar yana zaune yana ambatan Allah. In ya je ya same shi akar makallah, sai ya wayo ce hadhihi ghadwati, wannan shine abincin safe na, in ban yi wannan ba ba zan moru ba, ƙarfi na daga nan nake samu shi, ambatan Allah. Yasa aka ce ba a ga wanda yake da saurin rubutu ba irin Ibn Taymiyyah.
Wannan littafin da za mu karanta ya rubuta shi tsakanin sallar la'asar zuwa magriba. Talifi gaba ɗaya fa littafi. Mu kuma kila sai mun shekara muna karanta shi. Akan ce a lokaci ɗaya yakan rubuta abin da kai za ka yi sati baka karanta. To ya ce sirrin wannan ƙarfin shine ambatan Allah. So Ibnu Taymiyya, 'yan uwa, yana cikin malamai da Allah ya ƙayyade ma wannan addinin saboda raya shi, yayi littattafai masu ɗimbin yawa. Kuma har yau yana cikin malaman da suka samu rabo mai tsoka na bincike akan rayuwarsa. In ka je jami'o'in duniya na ƙasashen musulmai da na ma wanda ba na musulman ba, za ka samu research da aka yi na masters da PhD akan rayuwar Ibn Taymiyyah. Kuma har yanzu ba a gama ba. Bangarori da dama na rayuwarsa. In ka ɗauki Ibn Taymiyyah mufassir, to za ka yi risala a nan. Ibn Taymiyyah a matsayin shi na malamin tafsiri, Ibn Taymiyyah a matsayin shi na malamin fiqh, nan ma za ka fitar da bahasi. Ibn Taymiyyah malamin aqida. Kai Ibn Hako da suka ce ma hatta falsafa da mantiq shi ma yana da rabo mai ƙarfi, domin yayi rugurugu da mutakallimun da falasifa da ilimin mantiq. Babu wani fage na ilimi da Ibn Taymiyyah bai kutsa kuma ya nuna wanda suke ganin fannin nasu ba ne, ya nuna ya fi su sanin wannan fannin, musamman abin da shafi falsafa da mantiq. In ka ɗauko sunfin yan bid'a, babu wani nau'i na yan bid'a da Ibn Taymiyyah bai musu littafi ba. Yayi babban littafi ga Nasara cikin mujalladi 7, Aljawabu Sahih liman baddala din al-Masih. Sannan yayi littafi kan yan Shi'a, Minhaj Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalam shi'ati wal qadariyya. Sannan yana da littattafai irin su Al-Aql wan Naql, ko kuma Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, wanda wannan raddi ne ga mutakallimun, tunkuɗe cin karo tsakanin hankali da nassi. Domin su wasu mutakallimun suna ganin cewa zai yiwu a cikar nassi ya ci karo da me? Da hankali. Su ne suka dawo a wannan zamanin, kuma suka ce in nassi ya ci karo da hankali, to dole ka ajar nassi ka bi hankali. Domin sun ce al-aqlu huwa dalil, shi hankali shi ya nuna ma nassi. In ba dan hankali ba da baka san mene, da baka san nassi ba. To in aka ci karo, to wanne ya nuna ma nassi, to shi kamata ka gabatar. To yayi wannan littafi shi ma wajen mujalladi 10 juz'i, a wani bugun yakan kai 10. Yace ba zai yiwu a samu karo tsakanin al-aqlus sarih ba da an-nassus sahih. Indai hankalin hankali ne, ba shirme ba ne, to ba zai ci karo da nassi ingantacce ba. In ga an ci karo, ko dai hankalin ba hankali ba ne, ko kuma nassin ba ingantacce ba ne. Ka iya samun hadisi da bai inganta ba ya ci karo da hankali, amma dan ba magana annabi bace. Ina fata an gane. So yana da wannan littafi. Sai kuma ƙananan rasail da yayi, wanda yake ya tura su zuwa wasu garuruwa, kamar al-aqidatul wasitiyya da za mu karanta, kamar aqidatul tadmuriyya. Wasitiyya nisba zuwa ga garin Wasit, gari da Iraq. Akwai at-tadmuriyya, ita kuma zuwa Tadmur. Akwai al-hamawiyya, akwai as-safadiyya, akwai sauran dai littattafai da dama da yayi, irin su al-istiqama, irin su iqtida'us siratal mustaqim. Sannan daga baya aka samu wani babban malami cikin malaman Najd, shine Abdurrahman ibn Muhammad bin al-Qasim, ya tattaro littattafansa da fatoyinsa, ya tara su guri ɗaya, ya sa mai Majmu'atu Fatawa Ibn Taymiyyah, Majmu'atu Fatawa Ibn Taymiyyah, wajen mujalladi 30 da ainihin bakwai. Wannan Majmu'atul Fatawa ba Ibn Taymiyyah ba ne ya rubuta, a shi rubutun shi ne, amma ba aka hada guri ɗaya. Abin da shafi aqida da fiqhu da tafsiri, zaga tafsirin sa ba tafsiri ba ne daga Bakar Hannasi. An ce bai rubuta tafsiri ba, kuma ya dan ji yayi ya ji takaicin rashin rubuta tafsiri, amma dai yana da tafsiri wanda zaka samu gwalagwalai a ciki. To amma ya shagalta, ya ce ya shagaltu da raddi ga 'yan bid'a da kafirai da mabarnata, wannan ya rasa, ya sa bai samu lokacin da ya rubuta tafsiri. Sannan kuma rayuwar shi gaba ɗayanta gwagwarmaya ce da ilimi da jihadi Wannan yasa har ya bar duniya bai yi aure ba, ba wai dan yana kyamar auren ba, an gane ko? Amma dai Allah ne bai kaddara mai, bai samu sukunin yin aure ba, domin shi bai fita daga cikin rigima sai dan ya shiga wata rigimar. Haka yi rayuwar shi, amma da ƙarshe dai ma kana lillahi fa huwa abqa. Wasu wanda suka yaƙe shi ba a san, ba a jin sunan su sai in za a faɗi cewa sun yaƙe shi, amma in ba dan haka ba, albarkacin yaƙin da suka mai sai aka san su. Akwai lokacin da ake yaƙar ma littattafan Ibn Taymiyyah. Isa ibn Izz al-Hanafi, ibn Abul Izz al-Hanafi mai littafin Sharh Aqidat at-Tahawiyya, zaka ga sharhin gaba ɗaya cike ke da maganin Ibn Taymiyyah, amma bai ambace shi ba ko so ɗaya da Ibn al-Qayyim, saboda ya su ne almajirai yan baya da suka zo a lokacin gwamnati tana yaƙar littattafan. To sai ya dinga nakalto maganganun su, amma kuma ba zai iya cewa sun faɗa ba, saboda lokacin gwamnati tana ganin su malamai ne wanda suke karkatattu. To amma daman za ka iya ƙara rayuwarka ana yaƙanka, amma kuma bayan ka mutu Allah ya ɗaga ambatanka. Lalle Allah ya ɗaga ambatan Ibn Taymiyyah, ya zama yana da tasiri akan duk wata da'awa da ta zo bayansa. Zaka ga akwai basamat, akwai ala tasiri na Ibn Taymiyyah. Da'awar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab Al-Mujaddidi shi ma lalle tana da tasiri, akwai tasirantuwa da littattafan Ibn Taymiyyah. Haka da'awar salafiyya da sunna da duk wata da'awa da za a zo don jaddada addini a wannan zamanin, zaka samu lalle littattafan Ibn Taymiyyah rahimahullah suna cikin littattafai da ake komawa don ƙoƙarin fahimtar addini kamar yadda Allah ya saukar da shi. Saboda haka wannan littafi da ke gabanmu, al-aqidatul wasitiyya, kamar daga ce wasitiyya nisba ne zuwa garin Wasit. Wasu sukan ce wasitiyya daga wasat ne, a'a ba wasat ba ne, in wasat ne za a ce wasatiyya, an gane ko? Amma wasitiyya wani wali ne ko kuma wani alƙali ne, ahlu qudatu Wasit, alƙali cikin alƙalan garin Wasit ya zo ya samu Sheikhul Islam ya ce yana so ya rubuta mai aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, aƙida da sahabbai suke kai da kuma tabi'ai. To sai Sheikhul Islam ya ce to ai akwai littafai da aka rubuta a baya na aƙidar magabata. Ya ce a ina son ka rubuta min da hannunka. To shine ce to ka jira in rubuta mai. Aka ce ya jira, yana zaune tsakanin bayan salar la'asar zuwa magariba ya rubuta wannan littafi ya mika masa. Sai ya zama risala ila al-wasit, aqidatul wasitiyya. Saboda ka za mu fara karatun shi, muna fata Allah ya samu dace. Malam ce Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Lafazin alhamdu shine gode ma Allah saboda kamalarsa ta zati da kuma ni'imarsa. An gane ko? Mana ana gode ma Allah saboda ya cancanci a gode masa, saboda kuma yayi ni'imomin da za a gode masa din. Abu bi kenan ake kallo a ce alhamdulillah. Yasa shi alhamdu, wannan godiya din wajiba ce a kowane lokaci, a kowane guri. Ba za ka samu kanka a wani yanayin da za ka ce yau dai ba alhamdulillah ba, a'a. Yasa akwai abin da ake ce ma mutane in an ce ya mara lafiya, a ce alhamdulillah, wani ya ɗauka wai kara ake yi. Mutum yana shan wahala ka ce alhamdulillah, na'am alhamdulillah, ko ma ya mutu alhamdulillah. Yasa Allah ce walahu alhamdu fil ula wal akhirah. Me ula wal akhirah? Duniya da me? Da lahira. Mana tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya kuma a tafi lahira, lahul hamd. Mana an kara da duk wani zamani, a duk wani lokaci, lahul hamd. Sai kuma ya ce walahul hamdu fis samawati wal ard. Kaga an kara da kowane zamani, an kara da kowane guri. Saboda shi alhamdu ba wai ana kallon kai a wane ne kake ba, a shi din ya cancanci a gode mai a kowane zamani, a kowane guri. Babu wani gurin da ba abin da za a kalla a ce alhamdulillah. Kuma dan adam duk halin da yake ciki to bai rabuwa da abin da zai kalla ya ce alhamdulillah, kowane hali kake ciki. Ina fata an gane. Alladhi arsala rasulahu, to suka bambance tsakanin alhamdulillah ashkur. Sukan ce shi ashkur yana da alaka da abin da aka ba na ni'ima.
Isa alhamdu ya fi faɗi. An gane ko? Alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya aiko da manzansa. Daga cikin abin da ake gode ma Allah kai mafi girma shine aiko da manzo. A ce kana akan me zaka gode ma Allah? Na gode ma Allah ya bani ruwa, ya bani abinci, ya bani lafiya, ya bani kaza, ya bani kaza. To in baka ce na gode ma Allah ba da ya aiko mana manzo, to kai tsallake. Ita ce nima mafi girma, ita ce rahama mafi girma, wannan aiko da manzan. To ba abin da dan adam yake buƙata kamar saƙon da wannan manzan ya kawo. Isa ka ce alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, da shiriya da kuma addini na gaskiya. Mana suka ce alhuda shine al-ilmu salih, al-ilmu nafi, ilimi mai amfani shine shiriya. Domin ilimi shi yake koya ma ka bi nan kakka bi nan ko? Ilimi shine shiriya. Ba yanda za ka shiriya in babu ilimi. Yasa duk mai neman shiriya ya tabbatar shiriya tana nan tare da ilimi. Wa dinil haqq shine al'amalu salih, da aiki na gaskiya, aiki na ƙwarai. Yace li yuzhirahu ala dini kulli. Allah yayi haka ne dan ya ɗaukaka wannan addinin akan addini gaba ɗaya. Ɗaukakawar da Allah zai ma musulunci ko yayi alƙawari zai ma addinin sa ta kasu gida biyu. Akwai ɗaukakawa ta haƙiƙa ko kace mata kauniya, shine lallai an yi lokacin da musulunci a abin da mutum zai buɗe ido ya kalla a duniya babu addini mai ƙarfinsa. An yi wannan lokacin, kuma nan gaba za a ƙara koma zuwa wannan. Shine li yuzhirahu ala dini, dan ya ɗaukaka shi ya bayyana shi akan duk wani addini. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, ko da musulmai suna cikin halin rauni, amma duk lokacin da wani yake so yayi muqaranatul adiyan, abin da ke ce ma muqarana tsakanin addini kaza da addini kaza, ka gwada ka gani. Akwai wannan karatun a jami'o'i, karatu tsakanin addinai. To duk lokacin da aka samu wannan, zaka samu an fi samun natsuwa da cewa addinin musulunci shine addini na gaskiya. Ko mutum bai musulunta ba sai ya gane haka. To kaga Allah ya ɗauka musulunci. Yasa ba wanda yake addini akan yaƙini sai musulunci. Kuma duk wanda baya musulunci fa akan shakka yake. Mutum wannan wata ni'ima ce da mutum ya ce ba zai musulunci ba, to daga ranar ya yi ban kwana da yaƙini, ya koma yana rayuwa cikin shakka. To mai rayuwa a shakka kuma kullum cikin tashin hankali yake. Yasa Allah ya ce bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Su wayannan sun karyata gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu. To mutum ya karyata gaskiya zai samu ta gaskiyar, ya ce fahu fi amrin marij, suna cikin rudani. Duk wanda ya bar gaskiya sai dai ya koma rudani. Ba inda zaka je ka samu natsuwa sai musulunci. Shine ma'anar da yuzhirahu ala dini kulli. Yace wa kafa billahi shahida. Allah ya zai zama mai shaida akan wannan addini. Shaida da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mai shaida ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayk. Allah yana shaida cewa yana shaidar abin da ya saukar maka. Sannan kuma akwai shaidar da Allah ya ma annabi ko kuma sauran annabawa a aikace. Duk al'ummomin duniya sun karanta tarihin annabawa kuma sun yadda cewa annabawa su suka ci nasara a ƙarshen al'amari. Kaga wannan shaida ce ko? Yace wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Kuma yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. In ka zo wajen fassara la ilaha illallah, malai suka ce dole ka ce la ilaha la ma'budu bi haqqin illallah. Shine fassarar ta, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. In baka kara wannan da gaskiyar ba, to magana kaza akwai matsala. Domin damar la ilaha, wannan ilaha shine ismu la nafiya lil jins. To ita kuma la nafiya lil jins tana yin aiki irin na inna, akwai ismuha akwai mene khabaruha. To me khabaru la din? La ilaha haqqun ko la ilaha mawjudun. In ka ce babu abin bauta samamme sai Allah, to abin da ke faruwa a duniya zai kareta ka. Akwai samammun abin bauta, an gane ko? Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar taurari, akwai masu bautar wuta, akwai masu bautar abubuwa iri-iri.
Amma duk ababen da ake bauta mawa na gaskiya ne ko na ƙarya? Na ƙarya ne. Dalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk wanda za a bauta ma to akan ƙarya ake bauta ma, akan rashin cancanta, saboda bai yi abin da za a bauta mai ba. To shine ma'anar la ilaha haqqun, zaka kaddara shi wahdahu la sharika lahu, wannan tawkidi shi kadai yake bai da abokin tarayya. Iqraran bihi, ina mai tabbatar da wannan, wa tauhidan, kuma ina ƙara kadaita shi da wannan kalmar. Sai ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To bayan maganar tauhidi kuma sai kuma risala ko ya ce na shaida lalle Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan sa ne kuma manzon sa ne. Malai suka ce shaida tana da bangarori guda biyu. Ba a kiran mutum ya shaida sai in ya hada wayannan ababen guda biyu. I'tiqadu shay fil qalb wan nutqu bihi bil lisan. Sai ka kudirce abu a ranka, ka yadda cewa abin gaskiya ne, sannan kuma ka faɗa a ji, to ka shaida ke. An gane ko? Amma ka kudirce abu gaskiya ne, amma ka ba ka ja bakin kai shiru baka shaida ba. Idan kuma ka faɗa abin da baka yarda da shi ba, shi ma baka shaida ba. Yasa munafikai suka ce nashhadu innaka la rasulullah, sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna fi qawlihim madha nashhadu. Allah ya kore musu cewa sun shaida ba su shaida ba, duk da sun faɗa da baki. Ashe faɗi da baki kawai bai zama shaida, sai in abin da ka faɗa kafin kaɗa ka ƙudurce cewa ka mene, ka amince, ka yarda da shi. Ina fata an gane. Yace ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Anan malam ya ce abduhu wa rasul, nan ya hada wasu ka'idoji masu amfani. Bawan sa ne kuma manzon sa ne. Da ya ce bawan sa ne, aka ce qauluhu abduhu raddun ala al-ghula wa rasuluhu raddun ala al-jufa. Da ya ce abduhu yayi raddi ga masu wuce gona da iri. Ko wasu suna ganin kakkace annabi bawa ne, kamar ka ce bawa ne ka riƙe mai matsayi. To waye in ba bawa ba? Ai mafi girman matsayi shine ka zama bawan Allah. Isa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yasa yafi kowa daraja, ba wanda ya bauta ma Allah kamar yadda manzo Allah ya bauta ma Allah. Wannan bautar ita daga darajar shi. To da ya ce abduhu ya ruguza duk wani mai wuce gona da iri. Abdun la yu'bad. Shi ma bawa ne saboda ka ba bauta mai, ai ba bauta ma ba ko? Isa Allah kai wata annabawa Allah yakan kira su da bayi saboda wannan kira da bawan abu ne mai daɗi. Allah ce bawa na ai ya daga darajarka. Wa mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi. In Allah ce ya ibadi, kai ma kana cikin bayansa, to ka ci nasara, ka samu daraja mafi ƙololuwa. Duk wani tacin da za a baka a duniya, duk wasu lambobi da wasu harfa da za a manna maka, duk holoko ne. Wallahi babu title, babu daraja kamar ka ce ni bawan Allah ne. Ba abin da ya fi wannan jin daɗi in ka san waye Allah. In ka ji mutum bai san girman wannan ba, to bai san me ake ce ma, bai san Allah ba. Duk wani matsayi da za a baka, bautar Allah nan tafi komai. Isa Allah yake kiran annabawansa da bawa. Shi subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Ko alhamdulillahi alladhi anzala al-kitaba ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi wa innahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Dhikru rahmat rabbika abdahu Zakariya. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. Inda ba matsayi ba ne Allah ba zai dinga kiransu da bayinsa ba. Da wahala baka je na cewa annabi na ko manzona, bayina sun fi yawa. Domin da annabin da manzon duk suna cikin bautar. Shi annabta da manzanci wani mataki ne mafi ƙololuwa cikin matakin bautantaka ga Allah.
Saboda Abdullahi ubad, bawa ne ba abota mai, amma kuma rasulun la yukadzab, manzo ne ba a mene, ba a karanta shi. Nan mun shiga littafi, malam zai mana bayani yanda musulunci yake tsakiya tsakanin addinai da kuma Ahlus sunna su ma suke tsakiya tsakanin aqidu na yan bid'a. Kaga a nan an yi raddi ga masu wuce gona da iri. Yahudu, Nasara su ce a Annabi Isa ba bawa ba ne, su kuma Yahudu su ce ma makareci ne. Zaka ce huwa abdun la yu'bad, bawa ne ba abota masa ko, wa rasulun la yukadzab, amma kuma manzo ne ba a me, ba a karanta shi. Yace sallallahu alaihi, Allah ya mai salati. To me an ce Allah ya ma annabi salati, menene salati? Me Allah zai masa? Wasu ka ce salati manan addu'a, Allah zai mai addu'a. Sallallahu alaihi yani Allah mai addu'a. To amma wanda suka ce akwai bambanci tsakanin addu'a da kuma salati, domin shi salati gaba ɗayan shi alkhairi ne, amma addu'a akwai ta alkhairi, akwai ta mene, sharri. Me bambanci tsakanin da'autu alayka wa da'autu laka, ko kuma da'autu lahu wa da'autu alaihi? Na ce da'autu lahu a larabci, in ka ji mutum wani ya ce fulani wani da'autu laka, na ma addu'a, mana addu'a mai ta me, ta alkhairi. Amma ya ce da'autu alayka, to ya rugurguza ka kenan, ya ma addu'a sharri. Kaga shi addu'a ta kasu gida biyu, amma shi salati gaba ɗayan shi alkhairi. To ba zai mu fassara salati da me, da addu'a ba. Wasu suka ce salati shine rahama, sallallahu alaihi, Allah ya mai rahama. Shi ma suka ce a'a, domin Allah ya atafin ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Salawatun wa rahma, al'atuf yaktadi madha? Al-mughayara. Salati daban, rahama daban. To Imam Bukhari ya rawaito daga Abu al-Ali ya ce salatuhu alaihi huwa thana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Aka ce Allah ya ma annabi salati, manan ya yabe shi a cikin mala'iku madaukaka, shine sallallahu alaihi. Allah ya yabe shi a cikin mala'iku madauka. Wasu mu ce salati rahama ce khassa, wata irin keɓantacciyar rahama. Ina fata gane. To shin ya halatta amma wani salati banda annabi sallallahu alaihi wasallam, ko annabi kadai ake masalati? Malai suka ce amma ala wajhil istiqlal la yajuz illa lirrasul wa lil anbiya. Mana ala wajhil istiqlal, a keɓance ka ware mutum ɗaya ka mai salati bai halatta ba in ba annaba ba. Shine ala wajhil istiqlal. Ka kira suna baka ka ce sallallahu alaihi, ka ce bai halatta ba, sai dai in ka yi so ɗaya ko so biyu, amma kada ya zama al'ada. Amma ala wajhil mutaba'a, in zaka yi zaka bi baya ne, ka ce sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa ashabihi wa ala Abi Bakr. Wannan mutaba'a kake, annabi kai masalatin sai ka kawo wawul atab ko wa ala fulan wa ala fulan, Allah ya ma annabi salati, ya ma wani salati, ya ma wani salati. Idan asalin salatin annabi ka fara mawa, to ka iya goye duk wani bawan Allah na ƙwarai. Shine ala wajhil mutaba'a. Wannan goyo kai da Musa da kaida ya juzu tab'an ma la yajuzu istiqlalan. Akwai abin da in zaka goya ne ya halatta, amma ka ware wani kamai, duk da addu'a ce, amma kuma suka ce ya zama shi'ari ne na annabawa, saboda a toshe ƙofar guluwi da wuce gona da iri, suka ce annabi kawai ake masalati a ko da yaushe. Duk da in ka ce sallallahu ala Abubakar ba kai laifi ba, amma kada ka mai da shi kullum duk sanda ka ambaci Abubakar sai ka ce mene? Sallallahu alaihi, domin wannan zari'a ce ta wuce gona da mene? Da iri. Mana matakala ne na shi ma Abubakar ɗin ka wuce gona da iri, ka wasu su ɗauka shi ma ƙila annabi ne, ƙila ma wanda bai sani ba zai ɗauka annabi ne ko? Kamar da 'yan siyasa ba su bambancewa, wasu ba duka ba, wani ya ce Umar sallallahu alaihi, ko ba ka ba? Kaga wannan ya kamata a ɗan ba su orientation ko in za ka yi magana kan addini, to ga abubuwan da ake cewa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi kada yake masalati a koda yaushe. Sai cewa ala alihi, kuma Allah ya salati ga iyalan gidansa. Su waye iyalan gidansa? Su ne ahlu baiti, da matansa da kuma dukkan Banu Hashim. Su ne alu Ali wa alu Aqil wa alu Abbas wa alu Ja'far. An gane ko? Amma wasu malaman suka ce lafazin al, kaga ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, Allah mai salati da shi da iyalan gidansa da sahabbansa.
To nan iyalan gidansa su ne wanda muka ambata, wanda ya haramta su ci saraka. Amma ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba kawo ashabihi ba ko? To nan iyalan gidan shi zai ɗauka dukkan mabiyansa, domin lafazin al yakan zo ana nufin mabiya. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ran da kiyama ta tsaya, ku shigar da mabiyan fir'aun. Nan ala fir'aun ba ana nufin iyalan gidan fir'auna ba, a ana nufin mabiyan fir'auna. Yasa wani malami ke cewa alun nabi hum atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal yamani, law lam yakun aluhu illa qarabatuhu salla al-musalli ala al-baghi abi lahab. Yace alun nabi, nace iyalan annabi na da kan da ma'ana mafi faɗi, humu atba'u millatihi, su ne masu bin addininsa. Duk mai bin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma yana cin aluhu. An gane ko? Da ma'ana mafi faɗi. Kuma Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yace cin al'ajim wanda ba larabawa ba da baƙaƙe da ƴan Yaman, duk wani wanda ya imani shi ma yana cin mabiyan annabi. Yace law lam yakun aluhu illa qarabatu, inda an ce al a koda yaushe ba a nufin kowa sai qarabatu, ɗan uwansa na jini. Yace sallar musalli alal baghi abi lahab. To mai salatin ya salati ya ce wa alihi, to ya hada da wannan azzalimin Abu Lahab. Sarka alihu su ne mu'minai da suka yi imani da shi, wannan ma'anar ta mafi faɗi. Amma kuma an ce wa alihi wa ashabihi, to lan ana nufin iyalan gidansa da ba sa cin sarka, ko kuma matansa da sauran iyalan gidansa. Allah ya musu salati wa ashabihi da kuma sahabbansa, wa sallama tasliman mazida, kuma ya mai aminci, ya amintar da shi amintarwa mai karuwa wadda ba ta ainihin ragewa. In ce amma da musallama, Allah ya kuɓutar da shi, ya amintar da shi sanda yake da rai, Allah ya kare shi, ya kuɓutar da shi sanda kuma ya bar duniya, Allah ya kare shari'arsa, ya kuɓutar da shari'arsa daga a ce gaba ɗaya an canza ta. Na'am, sai ce amma ba'd.
أما بعد، اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره.
Yace amma ba'd, bayan haka, wannan muqaddima yayi. Hadha i'tiqadu al-firqati an-najiya al-mansura ila qiyam as-sa'a, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Yace hadha, wannan littafin da nake so in rubuta, sanda ya ce hadha, wasu malaman sukan yi muqaddima kafin su rubuta littafi, wasu kuma sai sun gama rubuta littafi sai su yi muqaddima. To idan da ya ce hadha a farkon littafin ne, kaga babu littafin ko? To in ka ce haza, ai abu ne da za a iya gani ko? To amma da yanzu yake fara littafin sai ce kuma haza, abin da yake nufi abin da yake kwakwalwata da nake so in rubuta shi, to shine haza din. Wannan i'tiqadul firqan najiya, abun kudircewar aqida ta alfirqa najiya. An ce alfirqa su ne ta'ifa, jama'a masu samun tsira. An gane ko? Tsira daga mene? Tsira daga bid'a da kuma tsira daga wuta. Kuma an kira su da wannan firqan najiya ne saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan al'ummar za ta rabu har gida 73. Hadisin ne arahu ashabu sunan. Yace 73 ɗin nan dukan su suna wuta sai ɗaya. Ɗayan nan suna wanda suke riƙe da abin da nake kai ni da sahabbaina. To shine alfirqan najiya al-mansura, wanda Allah zai taimake ta akan duk wanda ya yaƙe su. Allah ce la tazalu ta'ifatun al-haqqi mansura la yadurruha man khalafaha wala man khadalaha ila qiyamis. A duniyan nan ba za a yi zamanin da za a ce gaba ɗaya musulmi sun lalace ba. A wani gungu na musulmi ba za su gushe ba, suna kan gaskiya, kuma Allah yana taimakon su akan wannan gaskiya ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin alkiyama. A ta'ifatul mansura kenan. To amma nan da ya ce ila qiyamis sa'a, malamai suka ce zaka mai tawili ka kara ila qurbi qiyamis sa'a, zuwa kusa da tashin alkiyama za a samu Ahlus sunna. Saboda me?
Saboda hadisi da ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la taqumu as-sa'atu illa ala ashrarin nas. Kiyama ba za ta tsaya ba sai akan masharrantan mutane. Sanda kiyama za ta tsaya a busa ƙaho, to ba mai cewa Allah, ba mai cewa la ilaha illallah. So kaga ba zai ka ce Ahlus sunna za su kai hawa wannan lokacin ba. Akwai lokacin da duk wani mumini zai bar duniya, sai zama ba kowa sai fajirai da kafirai. To amma dai zuwa lokacin da Allah ya kaddara, to ba lokacin da babu Ahlus sunna. Yace su ne Ahlus sunnati wal jama'a. An kira su da Ahlus sunna ne li'annahum tamassaku bis sunna. Sun riƙe sunna, ya kace musu Ahlus sunna. To me yasa kace musu jama'a? Li'annahum ijtama'u alaiha, saboda sun haɗu akai. Sarka Ahlus sunna daga cikin alamun su ba su rarrabuwa. Ita sunna haɗawa take, ba ta me? Ba ta rabawa. In ga mutane suna da'awar sunna amma kullun cikin faɗan cikin gida, wannan ya zagi wannan, wannan ya kori wannan, wannan ya ce wannan ba Ahlus sunna ba ne, wannan ba salafi ba ne, wannan din kaza ne, su isu, to gaskiya ba sunna suke ba a wannan babu. Inda sunna suke to da sun haɗu, amma da an ba sunna sai a rabu. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Aka ce in Yahudu da Nasara sun yi imani irin abin da kuka yi imani da shi, imanin sahabbai ai shine imanin Ahlus sunna ko? To duk wanda ya koma zuwa ga manhajin sahabbai da aqidar sahabbai, to ba zai rarrabu ba. Amma da mutum ya aje abin da sahabbai suke kai, ko da ya kira shi cewa shine sunna, to wannan sunan ba zai cece shi ba. Allah zai jarrabe shi da fada. So Ahlus sunna an kira su da Ahlus sunna ne li'annahum tamassaku bis sunna ko? Sun riƙe sunna. An kira su kuma jama'a ne li'annahum ijtama'u ala sunna, sun haɗu akan sunna. Ahlus sunna za su iya samun saɓani, amma ba a cikin abin da sahabbai suka samu ijma'i akai ba. Kuma daga cikin sabanin Ahlus sunna baya raba su, bisa su ci mutuncin juna, su zagi juna. Saboda wannan littafi ne ɗan ƙarami, amma kuma ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa na ainihin abin da ya kamata mutum ya sani kuma ya ƙudirce a matsayin shi na musulmi. Za mu tsaya ne insha Allah, sai Allah ya kai mu rana ita yau. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai tambaya.
Bismillah.
Karanta?
Eh.
Na'am. Akwai mai tambaya. To.
Na'am.
Karanta tambaya?
Eh, karanta.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, ina farawa da yi maka ta'aziyya. Allah ya ƙara maka dangana da haƙuri, kuma ya sa abin da aka rasa ya zama abin ceto ranar tashin kiyama.
Amin, amin.
Ya ce, malam, wani lokaci zuciyata takan dinga saƙo mun wasu abubuwa dangane da addini.
Eh.
To, malam, duk sanda na ji haka nakan yawaita yin askar.
Na'am.
Amma fa ina tsoron katta tafiyan min da imani na. Malam, me zan iya yi?
To, abin da kake yi din shi zaka ci gaba da yi. Na farko dai kana kyamar abin? A wani tambayar da kai ya nuna cewa kana kyamar abin ko? To duk sanda ka ji wani tunani mara daɗi, ka ji kana kyamarsa, to kai gode ma Allah kana da imani. Domin da baka da imani ba za ka kyamace shi ba ko? Kafiri na asali ai bai kyamar kafircinsa. Mai cewa Allah uku ne bai kyamar haka. Mai cewa babu Allah baya kyamar haka. Domin sanda mutum ya ji wannan a zuciyarsa, ya ji yana kyamar haka, babu laifi ya ci gaba da kyama, kuma yana neman tsari da shedan, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sahabbai kansu, wasu daga cikin sahabbai haka ta faru da su. Akwai sahabbai suka zo suka ce manzo Allah, mukan ji wani abu a ranmu wanda yana da girma ba za mu iya faɗan shi ba. Kai wani ma zai ce gwara in mutu da in faɗi wannan maganar, amma kuma nake ji shi a raina. Wata shedan ne yake jiho maka shi. Sai manzo Allah ce zaka sarihul iman. Ai wannan shine imani a fili ke. Lalle kana da imani, kuna da imani. Malai suka ce menene imanin? Wannan waswasin da imanin? A'a, kyamar abin da ka ji kana yi shine imani. Yace alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswas. Yace guda ta tabbata ga Allah da ya maida kaidin shedan ya kare a waswasi. Alwaswasul kannas kenan. Da ya sa ma abin da kai ba za ka faɗe shi kuma bai isa ya saka mene ka faɗa ba, kuma kana kyamar abin. So in za ka mutu a haka, matuƙar baka taɓa furtawa ba, Kuma a ranka kana jin kyamar abin, kuma kana neman tsari, ba zai cuce ka da komai ba. To in shaidan ya san wannan tattare da kai, to sai kaga ya kama gabansa. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Na'am.
Da kai akan musulunci.
Eh.
Wannan magana haka ta tabbata gaskiya ko a wurin ka.
Eh.
Saboda ina da aboki ya wuri.
Eh. Eh.
Asali ma shi ke da wannan Mr. Biggs da aka kona.
Eh.
Yanzu yana sabon tasha.
Eh.
Ya yi wani Mr. Biggs.
Eh.
Yau bai wuce sati 2 ba.
Eh.
Ya zo ya same ni. Ya ce shi yanzu in zai musulunta sai an bayyana, sai kowa ya sani.
Eh. Eh.
Shi yana tsoron scandal.
Eh.
Yanzu an kona mai wannan lokacin da yake nan wajen musulmi.
Eh.
Yanzu ya yi can a sabon tashan. Shi ya zama musulmi kuma sai kona mishi.
Sun Eh.
Ya ce yaya zai yi? Kuma in zai yi addinin nan sai an koya mai. Kuma wannan duk gari sai an sani.
Eh.
Shi yanzu shawara da bai mutum zan bai shawara ba bai.
Eh.
Ya ce shi ya addini ba a koya.
Eh.
Abin da na gaya mai.
Eh.
Ya ce in za ka yi addini ka yi don Allah. Ko da ya kama ma ka bar garin nan.
Eh.
Sai ka nemi wurin da za ka yi addinin zaman ka zauna lafiya. To haka za ka yi.
Ya mai hakan ne, amma in ka ga alamun ba zai iya daurewa ya musuluntun a bayyana ba, ka ce mai musuluntan, amma shi can kai gaya ma kowa ya musuluntan, shi da kanshi in ya shiga musuluncin ya ji daɗin musuluncin, shi zai zo ya ce kai na musulunta.
Haka kawai aka rubuta.
To maganin ciwon hanta, so Allah ya sauwaƙe, Allah ya baki lafiya. Inda wanda kuma yake da maganin ko yake da hanyar mai maganin sai ya abin nan, Allah ya ba ta lafiya. Ko ta je asibiti ko? Kila ta je asibitin ba ta samu. Na'am. Wa subhanaka Allahumma bihamdik.
An ce a sa Alhaji addu'a da zo kai shi gida aka yi baban shi Alhaji Shanu.
To.
Amma kuma ga shi.
Sai ga shi ya dawo. So akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasu kuma Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Allahumma ighfir li mautal muslimin.